Honorable, muna so mu san sunanka kuma da unguwar da kake da yankin da kake.
Sunana Comrade Abdulmalik Ibrahim Washo, ko kuma Honorable Abdulmalik Ibrahim Washo.
Sunanka?
Na ni dan haihen Galadima Ward ne a GRA Anka Road, Shabanke.
To Honorable, ga ya ka gabatar da wannan program a ƙarƙashin jagorancin Honorable Kabiru Lawal Muhammad Jagaban Zamfara. To Honorable, menene ka ga ya dace a cikin wannan sanyi shi na sa ka bullo da wannan shiri domin a taimaki al'ummar wannan yanki saboda matsaloli na rashin lahiyar dabbobinsu, shi na sa ka yi wannan abu?
Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko aka gudanar da wannan aiki. Kuma muna ƙara gode ma mai girma gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal, wanda yana ɗaya daga cikin ƙudurorin shi da niyoyin shi na harkar tallafa ma noma, kiwo, harkar lafiya. Duba da haka yasa kanansa mai girma Honorable Kabiru Lawal Jagaba, wanda mataimaki ne na musamman gare shi, wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri. Hakika al'ummar yankin Galadima sun yi farin ciki da samun da wannan shiri da aka gabatar musu a nan wurin, wanda alhamdulillahi idan ka duba ɗaruruwan mutane sun amfana da wannan shiri da aka gudanar a wannan yanki. Duba da kallon da yanayin da ake ciki, yanayi ne na bazara wanda ɗan adam na buƙatar kulawa, kuma gwamnati faɗi gare ta, aka dubi ɗan adam na buƙatar kulawa balantana dabba. Da haka ya kalli yiwuwar a shigo a tallafa ma dabbobi, su kansu dabbobi, domin inganta mu iyayen mu mata maza da ke gidaje, domin inganta lahiyar dabbobinsu. Lallai tabbas taimaka ma tallafawa a wajen gudanar da wannan shiri kamar tallafawa tattalin arzikin jihar ne. Kasancewar kowa ya sani da daraja gwamna yana ƙoƙari wurin tabbatar da an samar tattalin arzikin jiha da fannin tsaro da fannin ayyuka daban-daban. So shi yasa mai girma Honorable Kabiru Lawal Jagaba ya ɗauki nauyin wannan shiri kacokan, kuma insha Allah bi iznillahi ta'ala wannan shiri an yi flag off ɗin shi a yankin Galadima Ward, kuma da izinin Allah da Ubangiji Allah za a ci gaba da wannan shiri a sauran ward ward da muke da suwa in Allah ya kuma idan aka kare da Gusau za a tsallaka zuwa wasu local government. Da yadda Ubangiji Allah wannan shiri zai game faɗin jihar Zamfara baki ɗaya. Yana ɗaya daga cikin ƙuduri na mai girma gwamna ganin an taimaki mutane, an taimaki al'umma. Talakawa ba su da wasu hanyoyi da suke so a taimake su ire-iren waɗannan hanyoyi. To shi yasa mai girma gwamna kuma da mai girma wani Kabiru Lawal Jagaba ya ba da dama domin a gudanar da wannan shiri. Muna ƙara godiya ga wani Kabiru Lawal Jagaba, ko muna ƙara godiya da al'ummar yankin Galadima da suka ba da haɗin kai suka fito da dabbobinsu domin a yi musu rigakafi kuma a duba su, matsalolinsu da damuwoyinsu a duba a share musu. Muna ƙara godiya, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, dukkanin buƙatun su da yake da buƙata Allah ka biya musu.
To menene kiran ka da sauran waɗanda suke da madahu, waɗanda suna da iko su taimaka ma al'umma a cikin wannan jihar?
To alhamdulillah, muna ƙara kira ga waɗanda suke da damammaki, waɗanda mai daraja gwamna ya ba damammaki, su yi koyi da Honorable Kabiru Lawal Jagaba. Kowa ya san Honorable Kabiru Lawal Jagaba mai taimakon matasa ne, mai ƙirƙirar ayyuka ne da program da kuma wasu abubuwa domin tallafa wa matasa da kuma tallafa ma yankuna daban-daban. Muna kira da waɗanda Allah ya sa suna da madafun iko su yi koyi da shi, ya su dubi wasu sectors, su ɗauki wasu wurare da yankuna nasu, su tsaya a yankunan su su yi irin waɗannan programs ɗin domin taimaka ma al'umma. Don waɗannan hanyoyi al'umma suna farin ciki. Idan ka kalli fuskokin al'umma da suka taru a nan wurin, suna cike da farin ciki, suna cike da annashawa domin ganin irin ba a taɓa irin wannan shiri ba a faɗin jihar Zamfara. Wannan shiri shine shiri na farko wanda an kai shi free of charge, ba a karɓar ko naira gare ka. Za a kira ka a duba maka dabbar ka, a baka magani, kuma a yi mata rigakafi, kuma a mata allurori. Kaga wannan ba abun ƙaramin jinjinawa ba ne ga wannan Kabiru Lawal Jagaba. Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙarfafa mashi, ya dafa mashi bisa ga dukkanin ƙudurorin shi da yake da suwa. Sannan muna kira da su ma masu madafun iko na wasu yankuna su fito su yi koyi da shi ya bisa ga irin abubuwan da yake yi. Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
Muna godiya.
Wani irin shi ma ƙarfafa za ka masu?
Kusan shi ya ƙarfafa min mun ka zo mun kai wannan taro tare da shi. Ina da aikin gare sai na fara faɗa mashi, to sai ba da ƙwarin gwiwa cewa ai je zai yi magana da mai girma Honorable Kabiru Lawal domin a zo a yi wannan, a ba da wannan gudunmuwa ga al'umma. Ko muna fata wannan shiri da aka tayar zai ɗore ga sauran unguwanni Kuma jiha baki ɗaya.
Ina godiya. Rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, da harko muna so mu san sunanka.
Sunana Abdulkadir Sani, malami a College of Agriculture Batura.
To dakta, ga ka gabatar da aiki a wannan yanki na Galadima Ward. To dakta, hayan ɗan Hausa kuma.
Sosai.
To dakta, menene ƙarin bayani akan wannan shiri da an ka gabatar a wannan rana ta yau?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu iko aka gudanar da wannan taro a yau. Bayan haka, muhimmin shirya wannan taro a wannan unguwa tamu shine domin al'umma su samu ci gaba ta ɓangaren kiwo da suke yi, domin su samu bunƙasar arziki da kuma samar da tsabtataccen abinci ga mutane. Don kiwo na ɗaya daga cikin abin da al'umma suke dogaro da shi domin su rayu. Kuma al'ummar mu ta wannan yanki, mafi yawa mata da ke cikin gidajensu, wannan harka ita ce abin da suke dogaro da ita domin su dogara da kansu da kuma abubuwan yau da kullum. A harkar kiwo, kiwo yana samar da abubuwa kusan guda biyar, muhimman abubuwa. Na ɗai, ga samar da abinci. Na biyu, ga samar da aikin yi ga mutane. Mata da suke kiwo gidajensu, wani hanya ce ta aiki suka samar ma kansu domin su dogara ga kansu, su samu rayuwa mai inganci. Bayan haka nan, harkar kiwo tana ɗaya daga cikin wata harka wadda take ba mutane aikin yi, domin idan aka dubi harkar kiwo, mutane da yawa suna dogaro da ita. Don mafi yawan al'ummar da muke da ita Zamfara, kamar yadda muke da taken noma shi a tushen wannan jiha, to mafi yawan mutane suna noma ne da kiwo. Don idan kai noma, akwai buƙatar kana da dabbobi da za su ci wannan crop residue da ka bari. So don haka wannan shiri ba ƙaramin abu ba ne na kula da lahiyar dabbobi, domin kula da lahiyar dabbobi kamar kula da lahiyar mutane ce. Don idan ka kiyaye cututtuka da suke samun dabbobi, ka kiyaye faruwarsu daga dabba, to ka kiyaye kashi 90 cikin 100 na daga cututtuka da za su samu mutane. Kula da lahiyar dabbobi yana da matuƙar muhimmanci, yana da kyau a ƙara bashi muhimmanci sosai.
Daga ƙarshe, wani godiya za ka ma wannan bawan Allah da ya kawo wannan taimako ga al'umma don kare lahiyar dabbobinsu?
Na gaskiya ba ƙaramin farin ciki muke yi ba da samun irin wannan tallafi a wannan unguwa, domin wannan shine na farko da aka yi a wannan unguwa. Muna godiya sosai.
Yanzu misali ga irin tunkiya guda, kamar wani irin treatment na nawa aka iya kashe mata ga misali?
To, duk dabba guda an kashe mata naira irin tun daga naira 700 zuwa 1000 kowace dabba. Irin ƙananu, irin jakkai da mun kama, an kashe mata irin naira 1000 zuwa naira 5,000 haka. Ga abin da aka kashe musu.
Muna godiya, dakta.
Ake gabatar da wannan shiri na kyauta na ba da magani ga dabbobi, kama da jakuna, kama da raguna, kama da jakkai, kama da akuyoyi, kama da musoshi, kama da awaki, kama da kaji, kama har da tantabaru da sauransu. Wannan ƙungiya ta Jagaba, Kabiru Lawal Jagaba ya gabatar wa, wanda Basho tsohon kansila wanda ya takarar kansila na Galadima yake gudanarwa wannan shiri. Da ya can da shi ake gabatar da wannan shiri kai tsaye, yana zagayawa tare da shi da likitota ana ba da.
Allah ya biya ka shirin muna
Da na kalli rana idanuna ka hawaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba, da farko muna so mu san sunanka, baba. Sabon Fege Gusau. To baba, ga ka a wannan wuri. To menene ya kawo ka a wannan wuri? To baba, an diba ma abubuwan naka? Kuma lahiya lau. Lahiya lau. Kamar da mi da mi ne ka kawo? Da rago. To baba, ka ba da kuɗi ga wannan diba da an kama? To menene farin cikin ka a wannan rana?
Mun gode ma Allah, mun gode ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode ma Kabiru
Jagaban Zamfara.
Jagaban Zamfara da ya taimaka muna aka ba mu wagga dama na bisashenmu mu kawo su a musu.
Ya daidai ba, muna godiya baba. Muna godiya, muna godiya.
Wallahi in kana yin tausayi haka ba. Haka haka nan. Shi haka nan haka bai.
Tana zawo, tana zawo. Wallahi ya ba sai ba. Yana da nake ko ɗin ruwa ruwa ne haka. Ita ga.
Ƙyale shi mutum guda ya riƙa da Allah.
Ku rinka jayewa ku ba mai hoton gauri.
Isa ja wannan. Isa ja. Ba da wasu.
Gani ga lamba 5 ne, ni lamba 5. Gani nan, amma ba a kawo muka shi. Gani nan kuma ni ne, gani nan. Duk suna nan tafe.
Masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna kallon wannan tasha ta Yusan Online da ke nan jihar Zamfara, inda muke kawo muku wannan shiri kai tsaye na wannan bada magani kyauta ga dabbobi, kama da akuya, kama da tunkiya, kama da kaji, kama da jakkai, kama da raguna da dai sauransu. Ga dai nan dai ana gabatar da wannan allura kuma ana ba da magani kyauta. Ga likitan nan yana gabatar da allura a wannan wuri, yana yi ma dabbobi allura. Sai an gama, sai an gama sannan sai a Ga honorable da kai ne, honorable, to me zaka cewa a wannan rana, saboda kuma ga ka zo ana abun ga? To me zaka cewa a wannan rana ta da Allah ya nuna muku a wannan wuri, na Allah ya kawo muku na wannan wuri?
Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama aka yi wannan aiki kyauta. Wannan aiki sponsor ne Honorable Kabiru Jagaban Lawal, shi ya ɗauki nauyin wannan, da kuma tsohon ɗan takarar kansila na Galadima Abdulmalik Ibrahim Washu, shine sanadiyya a yi wannan aiki. Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasara a wannan tafiya.
To wannan aiki da ake yi, mutane da kuɗi ne aka yi ne ko kyauta ne ake yi?
A wannan aiki kyauta, kyauta ake yi ne. Ka san Jagaba na farko, Honorable Kabiru Lawan, baya ansan kuɗi, sai dai ya bada kuɗi ne a yi wannan aiki kyauta, kuma a bada magani kyauta.
Muna godiya, muna godiya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko muna so mu san sunanka.
Sunana Nasiru Ahmad.
Wace shiya?
Sabon Fege, Hayin Ɗan Hausa.
To ga ka ka zo a wannan wuri, to menene sanadiyar da ya kawo ka a wannan wuri?
Alhamdulillahi, abin da ya kawo ni nan, na kawo dabbobi na domin a kula da lahiyarsu da wannan alkhairi da aka kawo muna a wannan anguwa. Wannan ya nuna kishin wannan gwamnati na haɓaka tattalin arziki, kuma dama kowa ya san wannan Zamfara ana cewa "Farming is our pride." Sannan kuma daga cikin ai abin da ya shahi noma akwai kiwo. Saboda haka wannan ya nuna kula da gwamnati na tallafa ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi domin su kula da dabbobinsu da lahiyarsu. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To wannan aiki da anka muku, kun biya kuɗi ne ko kyauta ne anka muku shiya?
A ko naira ba a biya ba. Asali ma an kawo wuri da za mu zauna, kuma an tarbe mu cikin mutunci, babu wani tsangwama, babu wani cin zarafi.
To gaya kun zo a wannan wuri. To wane na ya ɗauki nauyin wannan aikin da ake muku a wannan rana?
Wanda ya ɗauki wannan nauyi ga shi ne Honorable Muhammad, Jagaban Zamfara the First. Shine ya ɗauki wannan nauyi, kuma Allah ya saka mashi da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin mizani hasanat nashi.
Amin. To muna godiya. Muna godiya.
Jazakumullahu khairan.
Ina wacce ce kace na baya? Karama baya. Za ka ba ta 0.4. Za ka rage mana ɗigo guda cikin 0.4. 0.4. Kaga duk
Babban malam kai gaskiya.
Ya yi guda. Ya yi guda. Ivermectin ce da kaka ta gaba. Saboda ka ga nauyi.
Kamar na zo da tunkiya kuma na ga akwai layi.
A ana ne, za a je za a gani kada ne nisa ne gaskiya. Dan da zarar layin bai kai ƙarshe.
Eh, na nawa kuke?
A shi kati, a shi lamba.
Ina da lamba.
Ta.
An shi lamba.
An buga.
Dole dole haka nan.
Sai ka ɗan buɗe murya, ka sanya ta yawa.
سيدنا ونبينا وحبيبنا وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa al'ummar wannan yanki na Galadima, muna muku sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna kuma yi ma duk wanda ya halarci wannan wuri sallama wanda ta dace a addinin Musulunci. Bayan wannan, ba wani abu ba ne za mu ce, illa godiya ce za mu yi ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana 30 ga watan 11 shekara 2025 da Allah ya gwada muna wannan ƙungiya wadda ke kula da, ko kuma likitoci wanda ke kula da harkar dabbobi, kula da lafiyarsu da kuma rayuwarsu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabiru Lawal Dare, Jagaban Zamfara, ya ɗauki nauyin duk wata dabbawa da ta ƙunshi tun daga tunkiya, akuya, kaji, musoshi, jakai, duk dai abin da aka iya ce ma dabba, ya ce a je a wannan yanki namu na Galadima domin a duba su, a kula da lafiyarsu, a kula da kuma rayuwarsu. Wannan ya nuna muna irin kulawa da jagoranci kyakkyawa wanda wannan gwamnati ke gabatarwa a jihar Zamfara. Alhaƙiƙanin gaskiya, in muka duba, wannan gwamnati ta tattara dukkanin abun da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a tattara domin shine jagoranci. Lura da karantarwar da Alƙur'ani ke muna cewa man zallazi ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Allah sai sake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika ahaqqu bil amn wa ulaika humul muhtadun. Kamar ana tambaya ne, su wane ne da cancanta da su jagoranci mutane a bisa adalci? Sai Allah ya zo da amsa tambayan nan take, to mutanen da su sun imani kuma imanin su bai cuɗanya da zalunci, waɗannan mutane su ne jagorori kuma su ne shugabanni wannan su jagoranci al'umma. Wanda ya san haƙƙin ɗan adam har ya san haƙƙin dabba, to wannan ai shine shugaba. Don haka ƙarƙashin wannan jagoranci na Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, mun tabbatar da cewa lallai ana jagoranci wanda a jagoranci a shari'ance kuma wanda ya cancanci a ce shine shugaba. Don haka muna godiya ga irin wannan kulawa da wannan gwamnati ke yi tun daga al'ummarta har zuwa dabbobinta. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wayanda na zo suna gabatar da wannan abu, tun daga su likitoci da su ɗan gwagwarmaya irin su Honorable Zahraddeen Isa da sauransu, da mu da mun halarta, Allah ya saka mu kowa da alheri.
To Honorable,
fara wannan abu lafiya, Allah ya sa a kare shi lafiya.
To Honorable, kai ne chairman a wannan yanki na Galadima. Kuma ga yana an gabatar da wannan shiri a wannan yanki naka. To menene kiran ka da sauran yankuna waɗanda su ma ilan suna so sai irin wannan abu ba su samu damar yi ne ba?
Kiran da zan yi da sauran yankuna, kamar yadda shi wannan shugaba ya ɗauki wannan nauyi a zo gundumar Galadima wata, to ina kira ga kowane yanki akwai wani shugaba wanda shi ma ya cancanci irin wannan abu a yanki. Don haka su hito su ba da tasu gudunmawa domin ganin an gabatar da irin waɗanga abubuwa ga waɗanmu 147. Su ne an riƙe da Zamfara, ward 147. To yadda shi Kabiru Jagaba ɗauki nauyin wannan kyauta, free of charge, to haka muna kira ga kowane yanki ire-iren su, don Allah su fito su ma su ɗauki irin wannan nauyi domin ya zama cewa ko ina an kula da haƙƙin al'umma, an kula da haƙƙin dabbobi.
To Honorable, mai girma gwamna yana iyakar ƙoƙari ne akan harkar tsaro, akan harkar lafiya. To menene kiranka da kuma ƙarin ambition gare ka na al'umma? Wani irin gwaggwaɓa ne, wani dimokuraɗiyya ce za a ƙara samu wadda za a ƙara jin daɗi?
Kira na ga al'umma jihar Zamfara gabaki ɗaya, Shi jagoranci, idan an zo an ce an ba mutum jagoranci, to ba shi ɗaya Allah ya ba, ya ba shi tare da al'umma. To kira na ga al'ummar jihar Zamfara, kowa ya tashi tsaye. Na ɗaya, mu yi tsaye mu duƙufa ga addu'a, muna roƙon Allah ga sha'anin tsaro, Allah ya ƙara kawo muna wannan sassauci na tsaro da muke fama da shi a jihar Zamfara. Abu na biyu, inda hake iya ba da gudunmawa ka ga cewa an taimaka ma al'umma, to ka hito ka ba da gudunmawa, ko ka yi da jikinka, ko ka yi da bakinka, ko ka yi da dukiyarka, ko ka ba da shawara inda kuma shawarar za ta yi amfani. Wannan ni shine kira na ga mutanen jihar Zamfara. Da fatan Ubangiji Allah ya taimaki wannan gwamnati, Allah ya ƙara riƙa mata, duk inda matsala take Allah ya nuna mata, kuma Allah ya kawo mata da ita. Allah shi taimake mu ya ba mu nasarori gwaggwaɓa, kuma Allah ya gwada mana ranar da za a sake rantsar da wannan gwamnati 2027 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Example kenan.
Yau, tattabara allura ta.
An duba ta ita.
A za a duba ta.
Amma gefe ɗaya.
An gama da wannan.
Wannan an gama shi. Ina kafin wannan? Oga, ban ganka ba. Ina kafin?
Yaro na za a mata dure.
Kawo a kawo.
Wa adda tantabara?
An da 15. Oke, 15 an
kare tantabara.
Ina gos? Kai. Kai, Hassan. Mai gida, ga gos ɗin ganin da
Malam Mubarak.
In baka zo da akuyar ka ba, in baka zo da akuyar ka ba, hukuma.
Ka mai igiya ga yana.
Je gida ka ɗauko akuyar. Ka je gida ka zo da akuyar ka. Je ka zo da akuyar ka.
Abin da ya sa ya riga ya zo da akuya ta. Ok, yanzu shi ya sa mai. Je ka so namba. So namba.
Malam ba da.
Alama za ka wasu wani.
Wata wa Allah ce aka zuwa ta kunci ita ce an Allah ya kawo da tallafin masu kiwon lafiyar dabbobin. Sako daga Baba Dauda.
Dan koma ta can da Rajo. Rajo. Ba shi abin ga ba shi.
Mu da za ka suka kai ba.
Raju ga wani ne ya san kowa na ga wanda ya zo yanzu can.
Wani ne
Dan koma can saman abun ga can da Allah. Hakan kai. Shin duk kowa na kuwa masu ku ne kaga ba a fara ba gaba ɗaya manya ga ɗan kuɗi suka yi.
Ya gida laya.
Kai tsaye daga nan ɓangaren Hausa inda ake gabatar da wannan tallafi na maganin dabbobi da dabbobi ke za a yi ma allura kuma za a ba su maganin gargajiya a ƙarƙashin Foundation Kabiru Lawal Jagaba da ke gabatarwa a wannan ɓangare na Hausa. Muna dai kai tsaye ga dai likita nan yana duba Musa wanda ake ce ma kyanwa a wannan. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da wannan tasha ta Isa Online Television da garin Gusau, inda muke gabatar muku da wannan shiri na ba da tallafi na magani kyauta ne ba tare da kuɗi ba ga wannan gunduma ta Galadima inda ake gudanar da wannan. Ga dai likitan ta nan da su zabo da su jakuna da su akuyoyi da su Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye a wannan da ake gabatar da ba da magani kyauta ga dabbobi, kama da tsuntsaye, kama da kaji, kama da raguna, kama da jakai da dai sauransu, har da ma bisoshi da ma sauran abubuwa ga su nan waɗanda aka kawo don a diba su. Kuma wannan dibawa da ake kyauta ne ba tare da ko ɗaya ba. Ana ci gaba da saurare da kallo. Nan ne ina ganin kaji ne ake dibawa a wannan. Ga likita nan yana tambayar wanda ya kawo wannan dabba domin a diba ta, kuma ya diba ta, kuma ya rubuta mata maganin da za a bata, kuma maganin kyauta ne ba tare da ko biyar ba, a ƙarƙashin jagorancin kwamishina Kabiru Lawal Muhammad Jagaba, wanda ake gabatarwa a wannan shiya ta Hayin Ɗan Hausa da ke nan.
Sira, sira.